To, tare da sallama masu kallo da sauraron tashar Fara'a TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanunsu. An haramta bid'o'in aure a Mayo Belwa. Kotu ta yanke wa korarrun 'yan sanda biyu hukuncin kisa sakamakon yin fashi da makami. An hallaka ɗan okada akan ₦50 a jihar Neja. A wato a ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar Rasha ta ce za ta mayar wa Amurka martanin soji kan Ukraine.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Majalisar Harkokin Addinin Musulunci a ƙaramar hukumar Mayo Belwa da ke jihar Adamawa, arewa maso gabashin Najeriya, ta ce ta haramta dukkanin bukukuwa da ake yi kafin da kuma bayan ɗaurin aure a ƙaramar hukumar domin ƙoƙarin samar da iyali na gari. A baya-bayan nan ne aka ɗauki wannan matakin a ƙaramar hukumar, wanda shugaban majalisar Ahmadu Liman Aminu ya ce an yi hakan ne domin samar wa matasa masu niyyar aure sauƙi da kuma samar da zuri'a ta gari ga matasa. Daga yanzu dai irin waɗannan kaɗe-kaɗe da a baya aka saba yi yayin bukukuwan aure sun zo ƙarshe, amma fa idan matakin dakatar da wato su ɗin ya fara aiki kamar yadda majalisar harkokin addinin musulunci ta ƙaramar hukumar Mayo Belwa take buƙata. Malam Ahmadu Liman Aminu ya bayyana wa BBC dalilin ɗaukar wannan matakin da na dakatar da bukukuwan da aka saba yi kafin da kuma bayan aure. Ya ce saboda ganin wahalhalun da al'ummar mu suke sha a yayin waɗannan bukukuwan na aure da kuma yawan matasa da ke jibge da ba su yi aure ba, saboda dokokin da ya kamata a bi su a yayin ɗaura auren ma an bar su, a cewarsa. Ya kuma ƙara da cewa waɗannan dalilan ne suka sa ake haifar yaran da ba su da tarbiyya waɗanda ke zame mana tashin hankali a ƙasa. A yau Alhamis ne mai shari'a Peter Kekemeke wato na babbar kotu a Abuja ya yanke wa wasu korarrun 'yan sanda guda biyu hukuncin kisa sakamakon aikata laifin fashi da makami. Waɗanda aka yanke wa hukuncin sun haɗa da James Ije da kuma Simon Abraham. An gurfanar da su ne a gaban alkali a ranar 20 ga watan wato Oktoban shekara ta 2017 a bisa laifuka biyu da suka haɗa da haɗin baki da kuma fashi da makami. Da yake yanke hukuncin, Kekemeke ya ce mai ƙara ya gamsar da kotu ba tare da wani haufin ba bayan ya kira shaidu guda huɗu. Alƙalin ya ƙara da cewa shaidu da aka gabatar kotun sun tabbatar da cewa waɗanda ake ƙarar sun aikata fashi tare da makami a hannayensu. Ya kuma ƙara da cewa sun amsa laifin nasu kuma babu wata shaida sama da amsawar da suka yi. Wasu 'yan tikiti da suke tsayawa a hanyar wato akan hanyar masallacin Idi kusa da gareji da ke Makwa sun yi sanadiyar rasa ran wani kabu-kabu akan ₦50. Wadda aka yi abin akan idonta ta shaida wa manema labarai cewa hatsaniyar ta kaure ne saboda ₦50 kacal bayan da 'yan tikitin suka yi wa ɗan acaɓar ihu ɓarawo saboda ya ƙi tsayawa ya karɓi tikiti a wajensu, in ji wata ganau da ke wurin. A yayin haɗa wannan rahoto mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ɗaya daga cikin 'yan tikitin, amma abin ya ci tura. An daɗe dai ana yawan samun kaurewar hatsaniya a tsakanin 'yan okada da masu ba da tikiti a jihar Neja, abin da ake yawan alakantawa da ƙin bin doka da oda da 'yan acaɓar ke yi. To a ƙasashen ƙetare kuma, Rasha ta yi barazanar mayar da martani da ta kira na wato dabarun soji idan Amurka ba ta biya mata buƙatunta na tsaro ba, waɗanda suka haɗa da janyewar dukkanin dakarun Amurka daga gabashi da tsakiyar Turai. Gargaɗin na a matsayin martani ga wata wasiƙa ta Amurka wadda a ciki Amurka ta yi watsi da kiran da Rasha ta yi da a bata tabbacin cewa ba za a taɓa bari Ukraine ta zama mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO ba. Haka kuma Rashar ta gaya wa ƙasashen yamma da su daina tura makami zuwa Ukraine, sannan a janye musu, wato a janye masu ba da shawara da bayar da horo na yamma daga Ukraine ɗin. Can a Washington kuma, Shugaba Biden ya ce barazanar Rasha ta mayar da Ukraine har yanzu, wato ta mamayar Ukraine har yanzu tana nan sosai, kuma za ta iya kasancewa cikin 'yan kwanaki, amma dai har yanzu yana da ƙwarin gwiwar wato sasanta rikicin ta hanyar diplomasiya. A yau Rasha ta kori wato mataimakin jakadan Amurka daga Moscow, Bart Gorman, abin da Amurka ta ce ya saba hankali kuma za ta mayar da martani a kai. To Allah ya kyauta. Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.